Allah ya fifita wato watan Sha'ban ala sa'ir shuhur, bisa sauran watanni, ka falalin nabi sallallahu alaihi wasallam, kaman fifikon annabi Adam, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ala sa'ir al-anbiya, bisa sauran annabawa alaihi salatu wassalam, tsira da amincin Allah su tabbata a gare su. Shahar Ramadana shine watan kon shi kuma watan Ramadana ala sa'ir shuhur, bisa sauran watanni, ka fadalillahi ta'ala, kaman fifikon Allah ne maɗaukakin sarki, ala halki, bisa halittansa gaba ɗaya. Warrabi'u, na huɗu, lailatul qadri, ita ne wato dare na lailatul qadri. Wa hiya khairun min alfi shahr, ita tafi wata 1000, dare ɗaya ne amma tafi watanni 1000. Wal khamisu, na biyar, yawmal fitri, wato ranan wato idil fitr, wa huwa yawmu, ranan sakamako. Wasadis, na shida, ayyamul ashri, wato kwanaki guda 10, wa hiya min ayyami zikrillahi ta'ala, wato su ne kwanaki da ake yawan ambatan Allah madaukakin sarki a cikin watan Zulhajji. Wasabi'u, na bakwai, yawmul Arfa, shine ranan Arfa. Wa saumuhu, azumin watan ranan Arfa, kaffaratu sanataini, wato kaffara ne na shekara guda 2. Wasaminu, na takwas, yawman nahari, ranan suka, wa huwa yawmul qurban, shine ranan kusanta zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wattasi'u, na tara, yawmul jumu'ati, ita ne ranan juma'a, wa huwa sayyidul ayyam, ita ne shugaban kwanaki gaba ɗaya. Wal ashiru, na 10, yawma Ashura, ita ne ranan Ashura. Wa saumuhu, ita kuma azuminta, kaffaratu sana, Allah zai gafarta maka wato duk laifin da kai na shekara ɗaya. Falikulli waqtin, kowane lokaci, min hazil awqat, daga cikin wannan lokuta, karamatun, akwai karamomi, ja'alaha Allahu ta'ala, wanda Allah ya sanya madaukin sarki, li hazil ummati, ga wannan al'umma na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da takfiri zunubi, kankara zunubansu, wa tadahiri hadayahum, domin su kankara kuma dukkan kuskuren da suka yi daga zunubansu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an Hisham, an karɓo daga Hisham bin Urwa, wato ɗan Urwa, an abihi, daga babansa, an Aisha ta, daga sayyidatina Aisha radiyallahu ta'ala anha, yadda Allah tabbata a gare ta, kalat, ta ce, kana yawmu Ashura, wato ranar Ashura ya kasance yawman, rana ne, tasumuhul Quraish, wanda Quraishawa suke azumin sa, fil jahiliyati, a cikin lokacin jahiliya. Wa kana yasumuhu rasulu sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana azumtan wato ranan Ashura shi da kansa, bi Makkata, a garin Makka, lokacin yana garin Makka. Falamma qaddama Madina, yayin da ya gabato Madina, faradallahu siyama shahr Ramadana, sai Allah ya farlanta mishi shi ma azumin watan Ramadana, shi ma an bashi nashi. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, inni kuntu umirtu bis-sawmi yawmil Ashura, cewa ni na umurce ku da yin azumin wato Ashura. Faman sha'a, duk wanda yake so, sama, ya azumce shi, wa man sha'a, duk wanda yake so kuma, taraka, ya bari. Waruya an Aisha, an karɓo ruwaito daga Aisha radiyallahu ta'ala, yadda Allah tabbata a gare ta, qalat, ta ce, yawma Ashura, ranan Ashura, yawma tasi, a wajenta ta ce rana na tara. Wa qala ba'alum, wasu kuma suka ce yawma lahadi ashara, rana na 11. Wa aksarum, amma mafi yawan mutane malamai, ala annahu yawmul ashri, shine rana na 10. Wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. Allah shi amfanar da mu daga abin da muka ji, Allah kuma ya ba mu ikon aiki da shi, alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bijahi bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghayril maghdubi alaihim waladdallin, amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم ما سبق ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum. Akramakallah, muna da tambaya. Muna so mu ji cikakken kwana biyun nan, wace rana ne ya kamata? Shin a bayanin ku yanzu an ce 11, an ce 10. To shin 9 ne da 10 ko 10 ne da 11?
10 dai.
Shi ne sai ku mana bayani cikakke ai.